Hai godiya ni ga alama wada ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Aminu Ɗan Auta, akwai magana da kai can baya, maganar damben da za a yi ta alhajin kowa da kowa. An ce za a yi damben karrama alhajin kowa da kowa, za a yi ta ranar sallah, za a yi ta wani shekaran sallah, wan shekaran sallah ma za a yi domin karrama wannan bawan Allah da ya yi ma sati ɗaya, domin karrama wannan bawan Allah da ya yi ma wannan wasa gagarumin ƙoƙari.
Sati ɗaya za a yi ana yi.
Ina alƙawarin wannan dambe yana nan koko dai?
To alhamdulillah, wannan dambe ma Jamilu Kulu kusan 'yan dambe da sun riga sun shigo garin Katsina.
Na'am.
Su Sakwara na Shagon Abu, su Ɗan Yalan Sikido, su Dogon Shamsu, duk suna cikin garin Katsina.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan su Shamaki Bahagon 'yan sanda, su 'Yar Mage na Ebola, su Wurƙilili, su Bahagon Ebola, su Dogon Jamilin Bangi, insha Allah su kuma suna kan hanya.
Gaskiya ne.
Su Dogon Messi suna jihar Katsina, Bahagon Alkansila shi ma insha Allah yana hanya, Dogon Ɗan Sa'inna shi ma yana hanya.
To ɓangaren kudu fa?
Daga ɓangaren kudu shi ne masu Bahagon Ebola, su Wurƙilili, su 'Yan Mage, su Boka, duka suna cikin wannan hidima kuma suna wannan gari namu.
Ko da ke ga 'yan mage, ga su Bahagon Ebola haka. Na'am. Na'am.
Insha Allah daga ɓangaren Gurmaɗa kuma akwai su Bahagon Yayan Tarasa, har Autan na Aisha zai halarci wannan dambe.
Kai.
Wannan 'yan dambe da ka ji na gaya maka su ne za mu fara dambe da su a ranar sallah.
Na'am. Na'am.
Suna garin nan kuma suna nan za a fara damben da su a garin Katsina.
A garin Katsina.
Su Dogon Shamsu, su Sakwara na Shago Abu, su Ɗan Alin Ɗan Shago, su Ɗan Yalan Skido, su Alasan Garko Bago 'yan sanda.
Na'am.
Insha Allah su Buhari, kowa da kowa yana nan.
To Aminu, damben kuɗi ne za a haɗa masu koko za su yi dambe ne su ma su gwada kishinsu da abin da alhajin kowa da kowa ya yi musu? Koko za su yi dambe ne su share hoge ga damben da za ta zo ta Warriors? Ya abin yake ne?
Ai shi yadda abun yake, duka dambe ne za su yi na taya murna kuma da kuɗi.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗi, group ne aka yi guda uku.
Na'am.
Wanda suka yi na ɗaya suna da naira 250,000. Na biyu suna da naira 150,000.
Na'am.
Na uku suna da naira 100,000.
Na'am.
Ka je da aka raba category ɗin damben.
Na'am.
Kuma damben da muka tsara shi za mu ɗauki 'yan nauyin 55 mutum uku.
Na'am.
Nauyin 65 mutum uku.
Na'am.
Nauyin 85 mutum uku. Haka za a buga shi nauyi ba nauyi saboda yadda tsari yake tahowa haka za a tafi da shi. Ba za ka samu a ce mutum ya kai darajar nauyin 100 ba zai daban da nauyin 50.
Na'am.
Ai ya kamata komi ya samu ilimi, gida ya tsaya matsayinsa na gida, kar a tafi abin da za a ƙwari wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kowa ya yi daidai da shi saboda a fidda zakaru a cikin damben.
Aminu Ɗan Auta, mutane suna maganganu cewa wai ana kallon yanzu a iskan nan mai kaɗawa a ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya. Kusan in aka ce Ɗan Liti to za a ce Aminu Ɗan Auta, duba da ba wai mun raina sauran ƙungiyoyi ba ne. A'a, ka san komai na tafiya da zamani ne. Me ya jawo ake kallon kamar 'yan dambe sun yi jin magana ku biyu, shin kashi kuke ba su ko me kuke masu ne? Ana cewa wai yanzu misali kamar in Ɗan Liti ya magana ya zama ɗan dambe layi ga abu, to dole yadda yake so haka ɗan dambe zai yi. To sai ake kallon yanzu shi ma Aminu Ɗan Auta kamar ya ɗauko wannan turbai, saboda ana kallon misali wani lokacin aka shigo gidan damben Katsina ma ba a yi damben ba, amma ganin Aminu Ɗan Auta kaɗai ma yana nishaɗantar da mutane, za a zo a jawo ɗan dambe a yi wasa, a yi kawo gari tare, a yi waye, a yi waye. Shin me ke jawo haka Aminu Ɗan Auta? Menene kuke musu suke muku irin wannan abin har mutane suke kallon cewa kaman kai da Ɗan Liti yanzu 'yan dambe sun yi jin magana ku, saboda mutane suna wannan ƙorafe-ƙorafen? Ya kamata ka warware wannan kitimurmura tun daga ka.
To shi alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka san shi kowa da yadda yake tafiyar da al'amuransa na rayuwa. Ni a nawa tunani har gobe ban yarda na hi wani ba.
Gaskiya ne.
Na ɗauka duka kowa ni abokin mu'amala ta ne.
Gaskiya ne.
Ko yaro ƙarami ne ke dambe ko babba ne, ni kowa nawa ne.
Gaskiya ne.
Babu kudu, babu Gurmaɗa, babu arewa, za mu yi wasa da kai mu dariya. Lokacin da aiki ya kama a ga akwai aiki a tafi aiki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma haƙƙin ka ba zan riƙe maka ba.
Gaskiya ne.
In ka zo ni ban taɓa ma ɗan dambe ƙarya ba, na ce ka zo ka tsaya ka zauna in baka 200,000 ko uku. Wala ban taɓa wannan ƙaryan ba.
Gaskiya ne.
Iya daidai adadin haƙƙinka abin da zan iya baka wanda ni ban takura ba. Shi ne zan yi magana da haƙƙinka kuma in ɗauka in baka. Shi yasa har gobe baka da inda wani ɗan dambe ya hito a kafafen yaɗa labarai ko a tsakiyar gidan dambe ya ce ina bin wani kuɗi bai bani ba.
Ba a taɓa ba gaskiya.
A'a, zan gaya maka wane na'am ka zo yi wata ɗaya zan yi kaza, to zan baka naira kaza. A'a masta kaza kaza, in ce ba zan ma alƙawarin ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Ai daman ciniki ne. In Allah ya mun daidaita ka zauna.
Eh, gaskiya ne. Kasuwa ce. Gaskiya ne.
In ba mu daidaita ba akwai wanda zai baka abin da ya fi ka tafi ka yi hidimarka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba zan ƙullace ka ba, ba zan sa ka a raina ba. Za ka samu 'yan damben nan mu in suna garin Katsina ni wurin sana'ata nan ne wurin firarsu.
Gaskiya ne. Nan ne wallahi.
Su zo a yi hira a yi wasa a dariya. Na gaya maka duka ɗan adam Allah ɗaya ya yi su. Allah kaɗai san wane ne ya fi wani a gurina.
Ba zan maka wani ƙarya ba ko in ce cika baki ko wani abu.
Wannan na ɗaya daga cikin abin da mutane suke mamaki, duba da cewa Aminu Ɗan Auta lokacin da ya buga dambe ya buga ma Arewa ne, amma kuma sai ake kallon wai yanzu da yawa akwai wanda suke maganganu a gidan damben mu na Katsina, suna kallon wai kamar Aminu Ɗan Auta ya koma kudu, saboda in akwai wani yaro wani wa yake da suna wani na Sani Mai Maciji, samtin na Sani Mai Maciji, idan ya zo nan garin Inuwa, ana ganin kullum Aminu Ɗan Auta in ya zo nan garin kamar yaron nan kanan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya, suna tare ko da yaushe.
Inuwa.
Sannan kuma wai sai yanzu suke maganganu cewa wai in 'yan mage ya shigo, wai wani lokaci ma kai ke shajja'a shi, kana sa shi wani lokaci wasu abubuwan da yake kusan kamar kai ke ƙara ko tura shi ne ko neman mashi malamai ne. To har mutane wasu suke kallon to wai Aminu Ɗan Auta ko ya koma kudu ne.
To alhamdulillah, ka san shi kowa da yanayin fahimtar shi. A 'yan dambe ko ba 'yan dambe ba, akwai wanda ga Allah ya haɗa mu'amalar ka da shi.
Gaskiya ne.
Shi Inuwa tun yana ƙaramin yaro za ka samu in sun zo dambe Katsina ba su da wurin zama in ba unguwanmu.
Gaskiya ne.
Hasali ba ma unguwanmu ba, in ce ma gidanmu suke sauka.
Wannan ni ne tabbas.
Akwai ƙanina wanda shi kuma supporter su ne na kudu. Allah kuma sa shi can yake ra'ayinsa.
Gaskiya ne.
Ɗan autanmu ne. To za ka samu su biyun Sama'ila, su wane ne, duka abokanan shi.
Gaskiya ne.
Na sha tun lokacin da shekarun baya kawai zan zo in tadda su kwatsam cikin gidanmu.
Gaskiya ne.
Ko ka ba su kuɗin ɗaki ko ka kama musu hotel, nan dai za su zo wannan gidanmu dai za su zo su kwana.
Nan suke kwana.
To yau rayuwar duniya kuma duk wanda ya zo ke tare da naka.
Tabbas wannan gaskiya ne.
Kuma mu da muke ƙungiyar dambe mutane sai sun mana uzuri. Da kudu da Gurmaɗa da Jamus kowa na wani. Ai ya kai girman da ni yanzu a dambe a ce ko ba na ƙungiyar dambe ba zan ɓangaranci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda duk ɗan damben da ke akwai Najeriya ni yana mutunta.
Gaskiya ne.
Ka kama tun daga kan yaran nan su Ebola, ka yi ƙasa ka yi kansu Dogo Mai Takwasara, su wane ni duk suna bani girma na. Ban taɓa samun matsala da kowa ba, ba wani wanda ta yau masa Aminu ba kai man daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi Ebola ƙanin Dogon Auta ne. Mu Dogon Auta abokinmu ne kuma ya same mu a cikin dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma wani abu bai taɓa namu da shi na rashin mutunci ba. In ka koma can ɓangaren Gurmaɗa abokanan mu su Saye, su Habu Shagon Reza, duk mun yi zaman lafiya da su.
Gaskiya ne.
Hasali za ga irin yaran nan su Shagon Abata Mai. In sun zo na Katsina su ma wurin zaman su kenan.
Gaskiya ne.
Tun yana Shamsu da Shagon Abata Mai ana mugun dambe.
Ana mugun dambe ƙwarai kuwa.
Kaga duk yara nan ne nan unguwarmu dai nan ne wurin zaman su.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya abin da ya samo asali mu in ɗan dambe na zuwa unguwarmu ba kudu ba arewa zai samu alheri.
Eh, gaskiya ne.
Na ɗaya ba za ka sai abinci da kuɗinka ba.
Ba ka sayi wallahi.
Wani zai maka alheri, wani ɗauki kuɗi ya baka, za a baka wurin kwana.
Ga wurin kwana. Gaskiya ne.
Dafon ne saboda mu tun da muka tashi duk mun matasa muke.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abu biyu kowa sani da shi a jihar Katsina. Farauta, dambe. Wa'annan biyun kaɗai su za ka sani, sai ƙwallon ƙafa. To duka abu ne na al'umma. Kuma mu a tsakiyar al'umma muke, ba mu da wani gefen da za mu ce. Kuma Allah ya ɗauko jagoranci na matasa ya ba mu, kaga ya zama dole mu sai da za mu tafi da kowa.
Gaskiya ne.
Rena ɗan adam ne ba za mu yi ba. Gori ne ba za mu yi ma ɗan adam ba. Cin zarafi ne ba za mu yi ma ɗan adam ba. Cin mutunci ne ba za mu yi ma ɗan adam ba. Duk wanda ka ɗauke shi mutum to zai darata ka. Shi sa gani a gidan dambe ɗan dambe kowa za mu kama mu rawan mu da shi, mu kiɗan mu da shi, mu hidindimun mu da shi. An ta da mu ba shi haƙƙinsa. Shi ne dalilin da suna jin maganar mu.
Gaskiya ne. Aminu Ɗan Auta, a ƙarshe wani irin saƙo gare ka ga mutane yau dai saura kwana 3 sallah?
To alhamdulillah, saƙon da ke gare ni a wurin jama'a shi duk abin da ka ga bawa na yi to ya nemi taimakon Allah kafin ya nemi komai. Kuma ka tabbatar da kana da gaskiya ga al'amuranka ko ya ne, saboda gaskiya sai Allah.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya dafa maka akan abin da kake so ka yi. Sannan mu kiyaye hassada
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
saboda ita ciwo ce.
Sosai ma.
Kuma duk abin da Allah ya kawo ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Allah nan da ya yi shi shi zai cire shi sadda ya so.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya baka dama kai ko ɗan adam, kar ka ce ta zan rigar da za ka wulaƙanta ɗan adam.
Gaskiya ne.
Allah shi ya mu mutum daraja ya fifita shi ga sauran halittun da akwai ga duniya.
Gaskiya ne.
In baka taya shi da addu'a ba, ka zuba ido ka kalla. Domin Allah ya ce ko kai ko kar kai sai ya yi.
Sai a gaskiya ne.
To kamar yadda muka ɗauki alƙawari insha Allahu za mu ci gaba da nishaɗantar da jama'a a wannan jihar ta Katsina daga ranar sallah.
Gaskiya ne. Daga ranar sallah. Na'am.
A ranar sallar nan fa na gaya maka su Dogon Shamsu, su Sakwara, su Alan Ɗan Shago, su Ɗailan, su Kido, su Dogon Messi duka suna nan.
To kenan dai ranar ba irin abin da za a ce kawai kaɗe kaɗe za a yi na welcome an dawo, dambe za a yi kenan.
Babu magana ni ai kun san ni kun sani ku 'yan Katsina ni ba ni jin kiɗi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Dambe kawai za a yi.
Kiɗi in to in kiɗi nake so in koma a yi shi da daddare mana.
Eh, gaskiya ne.
Ni dambe nake so a yi. Kai fa bari in gaya ma ni in na zo gidan dambe ba a yi dambe ba lura ke ba ku har kuka ina yi a raina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan da na ga ɗan kallo ya wuce biyar ni to kawai aikin zan fara.
Gaskiya ne.
Ban cewa sai na jira jama'a sun zo.
Gaskiya ne.
Wannan mutum ukun da ya zo ai kuɗi ya bayar.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar aiki malam shi zai gaya ma wani an yi kaza an yi kaza. Ni duniya bari in gaya maka da in zo gidan dambe ga 'yan dambe ba a yi dambe ba gara in yadda 200,000.
200,000.
200 ta faɗi wallahi da a gidan ne.
Gaskiya ne.
Damben nake so a yi saboda me?
A biya ma 'yan kallo buƙata.
Jama'an na kyautata mu zato, sun san kuma muna yi.
Gaskiya ne.
Kuma sun yaƙini da za mu iya, kuma sun yadda muke yi.
Gaskiya ne.
To za mu yi abin da ni bari ka ji, duk wanda ya yarda da hidima ya ce mu yi masa, to za mu yi ta baki in iyalanmu inda za mu yi.
Gaskiya ne.
To insha Allah duk ma mai tunanin za a yi kaɗe kaɗe a tashi bari. Wallahi dambe za iya abin da ke dambe.
Gaskiya ne.
Wanda zai faɗi ya faɗi, wanda zai sha ya sha.
Gaskiya ne.
Kuma ni an zo gidan nan ba kowa ya faɗi. Kutumar ubanka, ni faɗuwa nawa ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba na nake gudan wahala a dambe.
Gaskiya ne.
Wanda zai faɗi faɗi, abu ɗaya ne ban so, rauni.
A ji rauni, gaskiya ne.
Ko a rauni ko dambe ya zo da faɗa.
Gaskiya ne.
To kullum roƙon Allah muke na Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. To shi faɗa gidan dambe ba alheri ba ne ba.
Gaskiya ne.
Dan kallo wani zai yadda wai wani zai yi rauni, wani tafi da ɓacin rai.
Gaskiya ne.
Abin da ake so ka tafi kana annashuwa.
Shine gaskiya magana.
Yawa, to insha Allah akwai dambaye ingantattu. Yan damben mu da ke ƙasa kenan, kuma akwai wasu saman hanya. Insha Allah duk su Jamilin Bangi za mu shiga dambe da su. Su Zazu ma duk nan za su shiga damben sallah.
Na'am.
Dan ko jiya na aika mai kuɗi, autan kudawa ma ko jiya na aika, zan aika mai kuɗi, mun yi magana tura account, zan sa mai kuɗi.
Na'am.
Duk nan za mu yi dambe da su autan kudawa. Kuma muna nan da su har ai dambe Warriors, kuma a gama dambe Warriors ɗin. Kuma mu je jihar Kano dambe Warriors, kuma mu dawo da su nan cikin iyawa Allah.
Masu kallo, sunana Jamilun Kudu. Kamar yadda muka yi muku alƙawari dama za mu kawo muku hira ta biyu, to mun cika alƙawari. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu dan ganin yadda wannan abubuwa za su kasance. Wanda yake da wani abun da yake buƙata ya tambaya ko ya tambaya Aminin Ɗan Auta, ko wani abu ya shige mashi duhu daga cikin abin da muka tattauna daga hirar mu ta farko har zuwa wannan ta biyu, to ƙofa buɗe take. Sannan ƙofa buɗe take ga mai buƙatar ba mu shawara game da abin da ya shafi dambe, saboda wannan abu ana yi ne don jin daɗin 'yan kallo. Duk wanda ya ga an yi wani abu wanda yake kallon yana da shawarar da zai ba da, idan ba zai kai kai tsaye wurin su Aminu Ɗan Auta ba, zai iya nema na ko ya nemi Aliyu Ramos, ko ga kuma lambobin wayan mutane, lambobin wayar Aminu, za ka iya kiran shi personally, to Aminu wuri kaza a gyara, domin abin nan dan ku ake yi. Muna godiya ƙwarai da gaske da haɗin kan da kuke ba mu, kuma muna ƙara jinjina muku da addu'o'in da kuke yi mamu. Sannan kuma Aminu Ɗan Auta kafin ya ban kwana zai karanta lambar wayar shi, sannan shi Aliyu Ramos zai ɗora lambar wayar Aminu Ɗan Auta a wannan hira. Da Allah duk wanda yake buƙatar ba da shawara ko a Katsina ko wajen Katsina, wanda ya ga wani abu da ya kamata a gyara a damben Katsina, ƙofa buɗe take ta neman shawara. Aminu Ɗan Auta, kai ban kwana da masu saurare.
To alhamdulillah, kafin yi ban kwana da jama'a, ana ɗan samun ƙorafe-ƙorafe jama'a, wasu kan nemi namba ta. Akwai wanda ya kira ni ya ce mai an shi namba ta a wurin Yusuf Ɗan Gulbi saboda yana so mu gaisa da shi.
Na'am.
Allah bai yi muka haɗu ba. To ga namba ta zan karanta ma jama'a saboda duk wanda yake buƙatar mu gaisa, Allah ne ya mana masoya har da faɗin Najeriya da kuma ƙasashe na daban-daban.
Na'am.
To kuma ina godiya ga wannan al'umma da Allah ya bani, ina muku kuma fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ina godiya, ina godiya, ina godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan nasara da na samu, wanda ba yi na ba ne ba, taimako ne na Ubangiji.
Na'am.
Number wayata shine 090 38 33 56 75.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuma akwai 081 34 82 54 50.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da wannan nake ban kwana da jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Aminu Ɗan Auta, muna godiya.